Wajen fuskantar 'ya'ya da abin game da abin da ya shafi tarbiyyarsu, tun daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da ake shayar da yaro, har zuwa lokacin da yaro zai je shekara 2, 3, 4, 5 zuwa shekara 7, yana daga cikin manya-manyan abin da yake wajibi akan iyaye, musamman uwa, su kiyaye shine ɗansu ya saba da jin ambaton Allah. Jama'a kuna ci? Ya saba da jin ambaton Allah, ambaton Allah a bakin ubansa, ambaton Allah a bakin uwarsa, ambaton Allah a rediyo ne, a kaset ne. A kiyaye yaro lokacin da yake waɗannan shekaru 2, 3, 4, 5. Ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa wajen yaron ya samu karɓuwa akan duk abin da aka ɗora shi na alkhairi shine a yawaita ambaton Allah yaron yana ji. Jama'a mun fahimta? Idan uwa za ta ci abinci sai ji ta ce bismillah. Idan uwa za ta ci abinci sai ya ji tana cewa bismillah. In ta gama, alhamdulillah. Idan wani abu ya faru marar daɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ya saba jin irin waɗannan kalmomi. Jama'a mun fahimta? To yana daga cikin abun da ke samar ma yaro natsuwa, ambaton Allah yakan gina zuciya, musamman ɗanyar zuciya na ƙaramin yaro. Kar ka kuskura ɗanka ƙarami, daga wadda yake goye, wadda yake hannu, wadda yake tsakanin waɗannan shekaru, ka bari yana jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, da a samu matsala. Jama'a mun fahimta? Ambaton Allah, a sa karatun Alkur'ani ya ji, darussa da za a yi na ilimi ya ji, kabbarbari da za a yi in na sallah ne a je da shi masallaci ya ji. Jama'a muna fahimta? Ɗaya daga cikin abin da ake so a yi shimfiɗa, a yi shimfiɗa ma yaro da shi domin a fuskance shi wajen shirya shi ya zama mutumin arziki, shine lokacin da yake hannun uwarsa har lokacin da zai taso, ya yi alaƙa da ambaton Allah. Jama'a muna ji?